أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 4 ga watan 11 shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 28 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani bayan magariba zuwa isha'i. Yau muna nan dai a farkon Suratul Maryam, aya ta farko, kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا.
To, Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa mana a farkon wannan sura. Akan ce Suratul Hijri makiyatun wahaya tis'un. Akan ce Suratul Maryama alaiha salamu makiyatun wahaya tis'un. Akan ce Suratul Waqi'ati makiyatun wahaya tis'un. Kun ce su uku ne masu tis'un wa tis'una. Na kan sura muke faɗa. Sai tis'un wa tis'una na ajatan. Muna magana wanda za a ce makiyatun wahaya. Mu duka ‘ya'yan Makka ne, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ita ce Suratu Maryama, kuma ita ce sura wanda aka ambaci wato Maryamu, ba wai ambaton Suratu Maryam ba, surori da dama an ambace, amma a ce suratu wance, surar ɗungurun ta Maryam ce, to ita kaɗai ne, ita ma gade babu. ‘Yan uwa musulmi, wato akan ce Suratu Maryama, don haka Maryam ta zama mulafin a wajen, suratu ta zama khabarun li mubtada'in mahzufin taqdiruhu hadhihi suratu Maryama. Wato wannan shine aka jingina wa Maryam wannan sura. Ɗan uwa musulmi, wannan ita ce suran da aka ambaci na Maryamu alaiha salam. Ita wannan Suratu Maryama, ɗan uwa musulmi, tana da wato kalmomi 962, tana da harufa 3,300 da guda biyu. Ita wannan Suratu Maryam, wannan ita ce Suratu Maryama, wanda kuma ta ba da tarihin na Maryamu alaiha salam. To Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim, kaf ha ya ayin sad. Wayannan su ne harufa guda biyar ne ko? Harufa guda biyar: kafun, ha'un, ya'un, ainun, sadun. Akan ce kafin ɗin nan ai kafin abdahu, alaysa Allahu bi kafin abdahu, wato ya isa bayinsa. Akan ce ha'un ai hadi ibadahu, ai Allah shine mai shiryar dawa. Akan ce ya'un daga halimun, kalman haƙuri. Akan ce ainun, aka ce alimun bi ahwali ibadihi. Akan ce sadu, akan ce sadiqun lima qala fil qur'ani, duk abin da ya faɗa a cikin alqur'ani gaskiya ne. Sannan wa hadhihi al harfa al khamsa huruful muqatta'ati litanbih. Sannan kuma akan kawo su a gitta su don Allah ya faɗi yekuwa, yana son akwai yekuwan da zai mana a gabanin wayannan harufa. Yace dhikru rahmati rabbika, ai shi ma dhikru din khabarun li mubtada'in mahzufihi taqdiruhu hadha dhikru rahmati rabbika. Abinda ake so ai ba wannan shine ambaton rahamar Ubangijinka da yayi wa abdahu, shine maf'ulun bihi mansubun, da yayi wa bawansa Zakariya, badalu abda kenan, wato shine badalin abdahu. Abdahu inda ake nufi bawansa Zakariya. Yace
إذ نادى ربه نداء
Nada rabbahu, lokacin da muke so mu baka labari, ya ce lokacin da shi Annabi Zakariya'u nada ya kirayi, nada ya roki rabbahu ubangijinsa, nida'an kira khafiya, boyayyen kira, daga shi sai Allah ya tafi fil mihrabi, a cikin wannan mihrabi da yake ibada, ya daga hannu ya roki Allah. A lokacin da ya ga Maryamu tana bashi abubuwa na mu'jiza daga Allah, anan yake ce rabbi hauli min ladunka zurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a. To sai ya ce
قال رب إني وهن العزم مني واشتعل الرأس شيبا واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا.
Qala, annabi Zakariya ya ce rabbi, ya Ubangiji na, inni wa hanal azamu minni, lalle kashina yayi rauni, inji Zakariya alaihi salam. Washta'ala ra'su shayban, kaina ya huru da furfura, ko ina ta watsu ga ta nan fari sal a kaina ya Allah. Yana so ya ce wa Allah fa ya tsufa, kuma tsufan da yayi ya kamata a ce ma yanzu ba zai iya samun ɗa ba. Yace amma walam akun bi du'aika rabbi shaqiya, Allah ban zamo taɓeɓɓe dangane da addu'an da nake maka ba, dangane da roƙon da nake maka a ce taɓeɓɓe ne, na kira ka baka biya min buƙata ba. Allah bana haka a wajenka, ni mai cikakken alɓinan wanda kake cika min alƙawari ne. Yace
وإني خبت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا.
Yace wa inni khiftul mawali, ya Allah ina jin tsoron mawaliya, ai mawaritha, masu gado na, min wara'i a bayana ya Allah. Wa kana timra'ati aqiran, gashi matata bakararra ce, haka muka tsufa da ita bata taba haihuwa ba. Fa habli, ka bani mana, wato milladunka, daga wajenka, waliya, ai man yarithuni, wanda zai gaji ni. Allah kar in mutu ba wanda zai gaji wannan annabta, ba wanda zai gaji wannan makaranta tawa ya Allah. Yace
يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا.
Yace mana Yace in ka bani shi ya Allah, yarithuni, ya gaje ni, wa yarithu min ali Yaquba, kuma ya gaji familin gidan Annabi Yaqub, domin gidan annabawa ne saman annabawa, ya'ya da jikoki da tattaba kunne. To in samu wanda zai gaji wannan jiko abin nan gidan Annabi Yaqubu ya Allah. Waja'alhu, kuma wanda zaka bani ya gaje ni ya Allah, rabbi, ya Ubangiji na, ka sanya shi radiya, yarjeje, wanda ka yarda da shi, wanda zaka bashi annabta ya Allah. Yace
يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا.
Ya Zakariya, ya ce ya kai Zakariya'u, inna mu Allah nubashshiruka, muna maka albishir, bi gulamin, da samun wani yaro, gulamin nismuhu Yahaya, yaron sunansa Yahaya. Malam kunji, Allah ya nada masa suna daga wajensa. Kuma lam naj'al lahu min qablu samiya, kafin mu baka Yahayanka, kafin a haifi Yahaya a duniya, duk abin da ya wuce ba wani wanda ake kiransa suna Yahaya, Yahayanka ne na farko ya kai Zakariya. Kuma Allah ya nada masa wannan suna. Yace
قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا.
Qala, sai Allah tabaraka wa ta'ala, Annabi Zakariya ya ce rabbi, ya Ubangiji na, anna ta ƙaƙa yakunu li gulamu, yaro zai kasance gare ni, ɗa zai kasance gare ni, wa kana timra'ati aqiran, gashi matata bakararra ce, tunda muke tare mun tsufa mun bar taba haihuwa ba. Wa qad balagatu min al-kibari itiya, ni kuma na kai matuƙa wajen girma, na tsufa, ko min al-kibari utiya, shekaru na sun yi yawa. Yake faɗa ma Allah, yaya za in samu wannan ɗa? Sai ya ce
قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا.
Ƙala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, Kazalika ko? Kamar yadda kaji an kawo maka albishir ɗin nan ya kai Zakariya'u. Qala rabbuka, haka Ubangijinka ya aiko a gaya maka, wannan mala'ikan da ya kawo wannan sako kenan. Kuma Allah ya ce a gaya maka in ya zo, Allah ya ce a ce maka shi huwa alayya hayyinun. Allah ya ce ni a wajena hayyinun abu ne mai sauƙi in baka ɗa bayan ka tsufa matarka ta tsufa. Wato ni abu ne mai sauƙi a wajena, domin aiwa qad khalaqatuka, kai din kanka na haluce ka Zakariya, wato min qablu, kafin ma ka zo kai wannan magana, walam taku shay'a, a lokacin ba kai ba komi ba ne, ba kai na kago halittanka. Don haka tunda ka roƙe mu kuma ai za mu baka wannan ɗa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace rabbi la tazarni ko fardan wa anta khairul warisin. To ya Allah dai kar ka bani ni kadai ba ni da mai gado, ko da dai wa anta khairul warisina, kai ne fiyayyen masu gaje ƙasa ya Allah. To daga nan ko Allah ce fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahana lahu zawjahu. Sai muka ansa masa wannan kira nasa, muka bashi ɗa mai suna Yahaya. Abinda yake nufi cewa ya girma, kana timra a ce aqiran ta tsufa, Allah ya ce wa aslahana lahu zawjahu. Sai muka gyara masa matar tasa, ashe matar mulafun ne, wa aslahana lahu rahima zawji. Sai muka gyara mahaifan matar tasa, muka wanke ta, ta koma mai haila, ta koma lafiyayya wanda za ta ɗauki ciki kuma ɗauki ciki, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace to rabbi anna yakunu li gulamun wa kana timra'ati aqiran wa qad balagtu min al-kibari itiya. Qala, ya ce kadhalika qala rabbuka huwa alayya hayyin wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Yace
قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا.
Qala, sai Annabi Zakariya alaihi salamu ya ce rabbi ja'alli aya, ya Allah ka sanya mini alamatan, shine aya a nan, wata alama da zan gane cewa yau matata ta ɗauki ciki. Qala, sai Allah ya ce masa ayatuka, alamarka, idan matarka ta samu juna biyu, Allah tukalliman nasa, ba za ka iya magana da mutane ba. Kana so ka yi magana, baki ba zai buɗu ya yi magana ba. Za mu yinke bakin mu riƙe shi, ba za ka iya sadda kaji ba za ka iya magana da mutane ba. Salasa layalin sauya, dirare guda 3 a jere. Wannan abun zai same ka ranar farko, rana ta biyu, rana ta uku, duk ba za ka iya magana da mutane ba. Da wannan abun ya auku, to matarka tana da ciki. Malam, kaji abun da Allah ya faɗa masa. Sai ya ce
فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا.
Ana nan kuwa fakharaja ala qaumihi, ran nan sai ya fito akan mutanensa, fito wanda yayi akan mutanensa ƴan uwa musulmi, minal mihrabi, daga wannan wato mihrab, wato wajen da yake ibada cikin wannan ɗaki na Baitul Muqaddis. Wa auha ilaihim, yana so yayi magana da mutanensa, baki sai ya kulle kamar yadda Allah ya bashi alama. To sai yayi nuni zuwa gare su da hannu, irin magana irin ta kurma, baki kan yayin ke ba zai yi magana ba. Menene nunin nasa ya nuna? An harfu tafsirin, ya ce an sabbihu bukratan, ku tafi ku yi sallan da aka saba, bukratan lokacin wato maraice, safiya, wa ashiya da maraice, sallan asuba kar ku fasa, azhar, la'asar, magariba, isha'i, kamar yadda aka saba, ku je ku yi daki gaba da wannan sallah taku. Annabi Zakariya'u ya musu nune da wannan ta hannu, ya ce
يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا.
Na'am. Shikenan fa malam, har an haifi yaron wannan Yahaya din. Yanzu Allah na magana da Yahaya din gaba ɗaya. Yace ya Yahaya, Ya kai Yahaya, khudhil kitaba, ka riki wannan littafi, at-taura kenan. Wato domin da at-taura yayi amfani, at-taura yayi hukunci da ita annabi Yahaya. Shi ma annabi Zakariya din da at-taura yayi amfani. Wayannan jerin annabawa duka da at-taura suka yi amfani ta Annabi Musa, saboda ita at-taura ya hukumu bi hannabiyuna, annabawa da yawa da ita suka yi hukunci. Annabi Yahaya na ciki, babansa annabi Zakariya na ciki. Yace ya Yahaya, ya kai Yahaya, khudhil kitaba, ka ɗauki wannan littafi kai aiki da shi, bi quwwatin, da ƙarfi. Wa atainahu hukuma, shi annabi Yahaya mun bashi hukunci. Wa atainahu nubuwata, mun bashi annabta, sabiya, tun yana dan yaro sauri. Balan kaji baiwa. Yace
وحنانا من لدنا وزكاة.
Na'am.
وكان تقيا.
Wa hananan, ko mutum ne wanda ya samu albarka. Shi annabi Yahaya alaihi salamu, milladunna, daga wajenmu inji Allah, wa zakatan, da tsarkaka. Allah ya tsarkake shi daga dukkan sako, Allah ya tsarkake shi daga dukkan ƙetare dokokin Allah. Kai annabi Yahaya dai a taƙaice inji Allah, wa kana taqiya, ya kai iyaka wajen tsoron Allah, bai saba wa Allah. Sai ya ce
وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا.
Shi annabi Yahaya Allah ke ba da labarinsa, ya ce wa barran bi walidaihi, mai biyayya ne, mai da'a ne, bi walidaihi, ga mahaifansa guda biyu, uwa da uba. Annabi Yahaya dai Allah ya ce wa lam yakun, bai kasance jabbaran, kangararre mai taka dokokin Allah, asiya, mai yawan sabo ba. Allah ya kare annabi Yahaya. Sai ya ce
وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا.
Allah ya ce wa salamun alaihi, kuma aminci ya tabbata kan annabi Yahaya, yawma wulida, ran da aka haife shi, wa yawma yamutu, da ran da zai mutu, wa yawma yub'asu, da ranan da za a tashe shi in kiyama ta yi, hayyan, yana mai rayi, yana rayayye. Wannan lokata guda uku aminci ya bai ji wahalan haihuwa ba, bai ji wahalan mutuwa ba, ba zai ji wahala ba ranan kiyama in an zo ta da shi. Wannan kalibai wanda Allah ya masa. Sai ya ce
واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا.
ya ce mana Sura ta iso da mu akan kambinta da ta ce suratu Maryama sunanta. Allah ya ce ya Rasulallahi, wa dhukur, ka ambata, wato fil kitabi, a cikin littafinka, Maryama, ay khabara Maryama. Khabara shine maf'ulun mahzufun uzifa li ilmi bihi, Maryama mulafun ne, ay majrurun bil fatahati niyabatan anil kasadi annahu la yansarifu. Eh, ƙwarai da gaske. Wal mamnu'u min as-sarfi al alawiyatu wal ajamiyatu. Wannan shine abin da yasa ba zai juya ba. Idin tabadat, a lokacin da ita Maryamu tabaddat, ta nisanta, min ahliha, daga mutanenta, ta tafi makanan wani wuri, sharqiya, ta ɓangaren inda rana take hudo musu. Ta can ta tashi ta bar mutanenta ta tafi. Maluma suka ce wai za ta je ta yi wankan haila ne, amma Qur'ani bai faɗi wannan ba. Ko ma dai mi ta je yi, Allah ne ya ce ta nisanci wannan mutane nata ta can ɓangaren inda rana take hudowa, ta can ta tafi ta bar su. Da ta tafi
فاتخذت من دونهم حجابا وأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا.
Allah ya ce fattakhadhat min dunihim hijaba, da ta tafi sai ta riki shamaki koma bayan mutanenta, ta tafi inda mutanenta ba sa ganinta. Kewaye ta shiga, wani abu ne ya shiga tsakaninsu. Allah ce ta riki shamaki tsakaninta da mutanenta, ba sa ganinta, ba ta ganinsu. A can ɗin inda ta tafi, Allah ce fa arsalna ilaiha ruhana, sai muka aika mata ruhi mu mala'ika. Maluma suka ce mala'ika Jibrilu aka turo. Nan ma kar ka tambayi aya, Allah da ya turo mala'ika. Da ya zo tafowa wajen Nana Maryamu, fata matsala laha, sai ya misaltu mata dami basharan, da jikin ɗan adam, ba na mala'ika ba, sauya daidaitaccen mutum, wato cikakke kamili, saurayi mai kyawu, haka ya zo mata ba a musuffan mala'ika ba, saboda ‘ya'yan Adamu ba za su iya ganin mala'ika ba.
Idan sun ga mala'ika ran nan ba za su ba da labari, kai, ashe mala'ikan nan haka yake? A'a, yawma yarawna mala'ikata la bushra yawma idhil lil mujrimina. Ba ma masu laifi ba, duk wanda ya ga mala'ika ba zai iya ba da dan uwansa labari ba. Zai tafi lahira ran nan sai kiyama. Ka ga mala'ika ka zo, kai, yau na ga mala'ika wani, a'a. Duk wanda ya ga mala'ika zai tafi lahira ran nan, ba zai ba da labarin a duniya ba, ‘yan uwa musulmi. To don haka ashe kenan sai ya misaltu mata da mutum daidaitacce kyakkyawan mutum, sai ya zo mata ya ce,
قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا.
Qalat, sai Maryamu alaiha salamu ta ce, inni a'udhu birrahmani, kai ice ina neman tsari daga wajen Allah mai rahama, ya tsare ni minka, daga gare ka, kai da ka zo wajena, in kunta taqiya, in ka kasance kai mai tsoron Allah ne. Ma'ana sharaɗin nan, in kunta taqiya, fala kar in dai kai kasance mai tsoron a to kar ka yadda ka matso ni. Wannan shine sharaɗin, kar ka yadda ka matso ni in kai mai tsoron Allah ne. Malam, kun ji wannan mata dai. Yi wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fa nafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha ko wa kitabihi ko wa kutubihi wa kana min alqanitina. Malam, ku ji yanda matan nan ta kare farjinta, Allah ke ba da shaida. Ba wanda ya taba ta, ba wanda ya kusa da ita. Allah haka yayi ba ta, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce,
قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا.
Qala, sai wannan ruhana din, wannan mala'ikan Allah ya ce mata, innama ana rasulu rabbiki, a'a, ni manzon ubangijinki ne, ni mala'ika ne Allah ya turo ni, li ahaba laki, don in baki, gulaman, wani yaro, zakiya, tsarkakakken yaro, annabin Allah wanda Allah ya kare shi daga dukkan sako. Abinda Allah ya turo ni in zo a yi miki kenan. Sai ya ce,
قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا.
Qalat, na Maryamu alaiha salamu ta ce wa wannan mutumin da suke magana, anna ta ƙaƙa ya kunu li gulamun, yaro zai kasance a gare ni a ce na haihu, walam yamsasni basharun, wani mutum ma ɗan adam bai taɓa shafana ba, walam aku bagiya, ni ko ba karuwa ce mazinaciya a ce na samo cikin shege ba. Tana tambayansa ta ce, ka bani labari yadda zan yi aiki. Sai ya ce,
قال كذلك قال ربك هو علي هين.
Ya ce,
ولنجعله آية للناس ورحمة منا.
Na.
وكان أمرا مقضيا.
Qala, sai wannan dai da suke magana da Nana Maryamu ya ce mata, kazaliki, kamar haka nan da kika ji dai na an aiko ni na zo na gaya miki, qala rabbuki, haka ubangijinki ya faɗa. Huwa alayya hayyinun, ya ce kuma in na zo in gaya miki cewa ke Maryam, ni Allah abu ne mai sauƙi in baki ɗa bila abin wala lamsin, ba tare da uba ba, ba tare da shafan ba. Ka gaya mata na ce huwa alayya hayyinun, abu ne mai sauƙi. Walinaj'alahu ayatan linnasi, za mu baki wannan dan don mu sanya shi ayatan, mu zai zama alama, linnasi, ga mutane, ya zama fitina ga mutane ta wani ɓangare, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa rahmatan minna, kuma ya zama mai rahama ne daga gare mu. Duk wanda ya bi shi, ya bi abin da ya zo da shi, zai samu aljanna a sakamakon rahaman da Allah ya bashi. Ya ce mata, kai a taƙaice dai, wa kana amran, wannan al'amarin ya kasance, ko kin yadda ko baki yadda ba, ko kin aminta ko baki aminta ba, ko kin yi aure ko ba a shafe ki ba, maqadiya, abin hukuntawa ne, Allah ya zartar sai kin samu wannan ɗa. Sai ya ce,
فحملته فانتبذت به مكانا قصيا.
Malam, bayan sun gama muhawara sai Allah ya kawo fa, yau ai ba ɓata lokaci ba, fa hamalatu, kawai sai ta ɗauki cikinsa kawai. Ciki kuma na wata 9, ciki kuma daidai haifewa. Fanta bazat bihi, sai ta ƙara nisanta da shi, makanan, a wani wuri, kasiya, mai nisa.
Malam, ta huta ta bar gari don ga ciki riki-riki bayan jayayyar da suka yi da wannan mala'ika. Yanzu ya za ta yi da shi? Ta tabbata kuma ciki ne wanda za a haife shi. To don haka sai ta gushe da shi, ta tafi da shi makana wani wuri kasiya mai nisa, ta je ta ɓuya kar mutane su ganta. Sai ya ce,
فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
Malam, bayan ta gudu ta tsere wa mutanenta don kar a ganta, tafiyanta kenan da can da ta tafi inda za ta tsaya. Malam, fa aja ahlma khabu, sai naƙuda ya zo mata, za ta haifu yanzu. Malam, ɓuya bai yi ba. Allah ya ce ila jiz'in nakhlati, ta tafi wannan naƙudan ya kama ta ne zuwa ga wani kututturen dibino wanda aka sare shi korensa guntun nan ta dafa wannan tana wannan naƙuda, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Qalat, sai ta ce, ya laitani, ya kai tona, mittu qabla hadha, ina ma na mutu kafin faruwan wannan abu, wa kuntu, in kasance nasiyan, wanda aka manta, mansiya, manciciya, ba ma labarin Maryama a duniya balle a tunani. Malam, kaji abin da ya same ta. Sai ya ce,
فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mata menene? Fanadaha min tahtiha, sai wannan da yake ƙarƙashinta sai ya kira ta. Wasu maluman suna cewa min tahtiha aka kira ta ta ƙarƙashinta, mala'ika ne ya kira ta. Wasu ka ce a fanadaha man tahtaha, wanda ke ƙarƙashinta sai ya kira ta, shine Annabi Isa alaihi salam. To amma wannan maganganu guda biyu a ƙarshe dai zai nuna maganan Annabi Isa ne, don ƙarshe a kansa maganar za ta dawo, ‘yan uwa musulmi. Don haka sai Allah ya ce mata fanadaha min tahtiha, sai wannan ya kira ta ta ƙarƙashinta, ya ce mata Allah ta hazani, karki baƙin ciki, qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, lalle ubangijinki ya sanya miki sariya, magudanan ruwa, ya sanya miki kuma sariya, wani mutum mai daraja a ƙarƙashinki, shine Annabi Isa alaihi salam, wanda yake annabin Allah ne. Sai ya ce,
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
Ya ce wa huzzi ilaiki, ki girgiza zuwa gare ki, bi jiz'in nakhlati, da kututturen wannan dibino, kina girgizawa, to saqit alayki, majazumun alal amri, to saqit alayki rutaban janiya, zai fado a kanki, dibinon nan zai fado miki da rutaban, rudabi, irin dibinon nan mai kyawu wanda bai zafi a kogon haƙori, mai kyau ɗin nan, irin wato jajaye waɗanda ba su bushe ba, janiya kuma nunennu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Irin wannan dibino zai faɗo miki a wannan kututturen dibino. Malam, mu'jiza akan mu'jiza. Yace,
فكلي واشربي وقري عينا.
Na'am.
فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم فلن أكلم اليوم إنسيا.
Na'am. Yace mata fakuli, ki ci, malam, ga dibino dai ya samu, washarabi, ki sha, ga dai koroma tana bubbuga, wa qarri aina, kuma ki farin ciki, idanunki yayi fari kal, kin samu ɗa wanda yake mai daraja. Fa in ma tarayinna min al-bashari ahadan, idan kin shiga gari kin ɗora ganin ɗaya daga cikin mutanenki, fa ƙuli, ki ce da shi, inni nazartu lirrahmani sauman, ni na yi alkawarin yin azumi zuwa ga Allah mai rahama. Wani irin azumi? Ga fassaransa, falan ukallimar yawma insiya, a yau na ɗauki alkawari ba zan yi magana da kowane mutum ba, saboda da kun gamu da shi wannan da kika gani zai tambaye ki ina kika samu wannan.
Wannan shi zaki gaya masa, ki ce inni nazartu lirrahmani sauman falan ukallima al-yawma insiya. Nayi alƙawari ga Allah mai rahama na azumi, azumin falan ukallima al-yawma insiya, a yau bai alƙawari ba zan yi magana da kowa ba. Sai ya ce
فأتت به قومها تحمله.
Ya ce mana
قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا.
Bayan an mata wannan tireni, sai ta ɗauki ɗanta ta taho da shi. Fatar bihi qaumaha, sai ta taho da wannan ɗa zuwa ga mutanenta. Ai huzifa, wato harfu jarrin, ai fatar bihi ila qaumiha, sai ta taho da shi wannan yaro zuwa ga mutanenta, tahmiluhu, tana ɗauke da shi ta gaba, ba ta fiskan goyo ba. Ganin suke da wuya da Maryam, qalu, suka ce ya Maryamu, ya ke Maryamu, laqad, lalle haƙiƙa, ji'ti shay'an, kin zo da wani abu, fariya, wanda ya kai iyaka wajen abun kunya. Malam, kun ji abin da suka faɗa wa wannan mata, suka ce
يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا.
Suka ce ya ukta Haruna, ya ke ƴar uwar Haruna. Haruna nan an ce mutumin kirki ne. Wasu maluma suka ce a'a, ba mutumin kirki ba ne, in ji waɗansu malamai. Wasu suka ce a mutumin kirki ne, saboda kirkinsa da bin Allahnsa da tsare dokoki suka jingina mata wannan ɗan uwan. Wasu suka ce a'a, wani ne wanda yake ba mutumin kirki ba, in ji wasu maluma. Suka ce shi yasa suka jingina ta da shi, ai yayi ta yi koyi da shi kenan. Amma na farko su ne suka fi daidai, ɗan uwa musulmi. Suka ce ya ukta Haruna, ya ke ƴar uwar Haruna, ma kana abuki mra a sau'in, a tarihi dai babanki bai kasance mazinaci ba. Wa ma kana ummuki baghiya, mahaifiyarki bata kasance karuwa mazinaciya ba. Ai fa anna laki haza, ke a ina kika gaji wannan? Ba dan uwan Musa ba. Ah, idan ka lura zamanin wani annabi ne ake wannan magana? Annabi Zakariya, ko ba shi ba ne? Annabi Zakariya da Yaya. To ai Musa ma bai duniya balle Haruna. Musa ma bai duniya balle Haruna a lokacin, ai ba su iyayi ba. Zakariya'u da Yahaya da Maryamu ba su yi zamani ɗaya ba. Ai ba ita ce ta haifi Isa ba? Ai lokacin ba Musa, sun wuce malam, wani Harunan ne na daban, don ba su yi zamani sai da Musa ya wuce tukunna, sannan aka yi matar Imrana, don Zakariya ya yi amfani da Attaura ne, Yahaya ɗan uwansa ɗansa ya yi amfani da Attaura ne. Kaji wannan bayani? Na'am. Eh, ku ba kuna sa harajin Haruna ne kawai ba? Eh, wannan ba dan uwan wancan ba ne. Ai ba, eh, kware ku su 17 ko? To ai ba su yi, akwai Harunu akwai Haruna ko? Yawwa, wancan guda uku masu rufu'a, wannan kuma 17. Ko su zo a mulafin su yi rufu'a fataha, ko su zo a maf'ulun bihi su yi fataha. Wancan kuma in kaga sun zo da Harunu, to duk a fa'ilai suke zuwa. Eh, yan uwa musulmi. To don haka wannan ba su yi zamani da Annabi Musa ba balle Haruna, wanda da ana cewa ma shi Annabi Harunan shine wa ga Annabi Musa. To don haka ‘yan uwa musulmi, ya ce ina ne karatunmu? Suka ce ya ukta Haruna, ya ke ‘yar uwar Haruna, ma kana abuki mura a sau'in, mahaifinki bai kasance mazinaci ba, wa ma kana ummuki bagiya, mahaifiyarki bata kasance karuwa mazinaciya ba. Ma'ana fa anna laki haza, to ke ta ina kika samu wannan? Sai ya ce
فأشارت إليه. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟
Kun san ta ce ta yi alkawari ba za ta yi magana ba, don haka kuma an mata tireni cewa ko wani ya gamu da ke kice ba za ki yi magana ba. Don haka da suka tambaye ta, fa asharat ilaihi, sai ta ɗauki hannu ta yi nuni zuwa ga Annabi Isa alaihi salam. Wato yana tana rungume da shi, yana cikin ɗanyen goyo, yana cikin tsumman goyo.
Qalu, suka ce, a Maryam, kin sake dabawa. Kaifa, a hankalci ta kaka, nukallimu, za mu yi magana da man kana, shine maf'uli, wanda ya kasance fil mahdi, a cikin tsumman goyo, sabiya, yana ɗan tayi, ɗan jariri. Suka ce mata hankali ba zai ke da in za ki fito ki kare kanki ki fito, yaya aka yi kika same shi kawai? Sai ya ce,
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
Na'am.
وجعلني مباركا أينما كنت.
Yace.
وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
Wannan aya ita ce za ta nuna cewa maluma guda biyun nan, wato na biyu su ne suka fi ƙarfi, wanda suka ce maganan mala'ika, wanda suka ce maganan Annabi Isa ne. Ƙwala, sai Annabi Isa ya ce, inni Abdullahi. Kaji an san da yake so ya tare wa uwarsa, wannan shine zai kuɓutar da ita. Domin don wani ya zo ya ce wallahi tallahi, ko ita ta zo ce wallahi tallahi ba zina ta yi ba, ba zai kuɓutar da ita ba. Maganan jinjirin nan kawai da ba taɓa ji ba a duniya shine kawai zai wanke ta, kuma a yadda da wannan maganan dole. Qala, Annabi Isa ya ce, inni, ni innan Abdullahi, bawan Allah ne, kar ku yi wani zargi, ni bawan Allah ne. Atani alkitaba, kuma ya bani littafi, ya bani attaura, ya bani injila. Saboda shi Annabi Isa gaba ɗaya aka haɗa masa. Wa yu'allimuhu alkitaba wal hikmata wat taurata wal injil wa rasulan ila bani Isra'ila. To ya bani ilmin attaura, ya bani ilmin injila, wa ausani, kuma ya mini wasiya, ya Waja'alani nabiyya, kuma ya sanya ni annabin Allah ne, inji Annabi Isa alaihi salam.
وجعلني نبيا.
Waja'alani mubarakan, kuma ni Allah ya sanya ni mubarakan, ni mai cikakkiyar albarka ne, duk inda nake za a samu albarka a wurin wanda yi aiki da abin da na zo da shi zai tafi aljanna, mala albarka ta ƙare, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ma dunko aina ma kuntu, duk inda na kasance.
وأوصاني
Kuma ya ce wa ausani, Ubangiji na ya mini umurni, ya mini wasiya, bis salati, ai bi iqamati salati, da tsaye da sallah, waz zakati, ai wa ita'iz zakati, da ba da zakka, ma dumtu hayya, matuƙar ina da rai ban mutu ba, inji Annabi Isa alaihi salam. Ya ci gaba.
وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا.
Annabi Isa ya ci gaba da bayani, ya ce wa barran, kuma ni mai yawan biyayya ne da da'a, biwalidati, ga mahaifiyata, ba uba, ga mahaifiyata. Walam yaj'alni, Allah bai sanya ni jabbaran, in zama kangarere mai taka dokan Allah ba, shaqiya, taɓeɓɓe marar arziki, Allah bai sani haka ba. Sai ya ce,
والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Annabi Isa alaihi salamu ya ce, wassalamu alayya, kuma aminci ya tabbata a kaina, yau mawulittu, ranar da aka haife ni, ban ji wahalan haihuwa ba, a cikin aminci aka haife ni. Wa yau amutu, haka nan ranar da zan mutu, wato zan mutu cikin aminci, ba zan sha wahalar mutuwa ba. Wa yawma ub'athu, haka nan ranar za a tashe ni in kiyama ta yi, hayyan, ina mai rai, za a tashe ni cikin aminci. Shi ma wannan lokata guda uku Allah ya tabbatar masa cikin aminci zai same su. Sai ya ce,
ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد، ما كان لله أن يتخذ من ولد، سبحانه.
Ya ce mana,
إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Kaji murya ta riƙe, in baka ji kibi ba, ba za ka ki gani ba. Yogurt aka bani, aka je aka sa a firji, kawai na ce a kawo min shi isha, da na taɓa sai na ji daɗinsa, ga sanyi ga zaƙi. Malam, sai na shanta ke na shanye shi, gashi yanzu muryan ya riƙe min shi. Kuma ni na so yadda nake da ruwan sanyi, wallahi sai na sha shi haka da. Don Allah Ubangiji ya kawo lafiya. Ya ce menene?
ذلك عيسى.
Zalika Isa ibn Maryama. Wancan labari duk da aka baka, ai za ismu isharatin ne fi mahalli raf'i Wato mubtada'un, lamu lamul bu'di, alkafu harfu khitabin, ai Isa mulafun ne a wajen. Zalika khabara Isa ibn Maryama. Wancan duk abin da aka faɗa maka labarin Isa ɗan Maryam ne, Isa mulafun ne a wajen, majarurun bil bil majrurun bil kasrati al muqaddarati ala al alif mana min zuhuriha at ta'azzur. Mulafun ne a wajen Isa, akwai khabara a wajen, ai zalika khabara Isa ibn Maryama. Wannan labarin Isa ɗan Maryam kenan. Kuma qaulal haqqi, ai khabaral haqqi, wato labari kuma na gaskiya inji Allah, allazi fihi yamtarun, wanda su wayannan mabiya Annabi Isa da wasu mutane suke kokonto a kansa, suke ta shakka, suna ce Allah ne ko dan Allah ne ko kuma abokin tarayyan Allah. Sai ya ce
ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Allah ya ce ma kana lillahi, kwata-kwata bai dace ga Allah ba, kuma ma bai yiwuwa, kuma bai kamata ba, ay yattakhidha min waladin, a ce Allah ya riki ɗa, yana da ɗa. Yau ma me zai da shi? Subhanahu, tsarki ya tabbatar ma Allah a ce yana da ɗa ko abokin tarayya. Shi idza qaba amran, idan ya tashi hukunta al'amarinsa, irin yanda yi Annabi Adamu, irin yanda yi Annabi Isa babu uba sai uwa, irin yanda yake zartar da hukuncinsa, a fa inna ma yaqulu lahu, yana faɗa wa abun ne kun kasance, fa yakunu, sai ya ci gaba da kasancewa ila yawmil qiyamati. Sai ya ce
وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Ya ce mana inna Allah, lalle Allah mai wannan magana, rabbi shine Ubangiji na, wa rabbukum kuma shine Ubangijinku, inji Annabi Isa alaihi salam. Allah wahdahu la sharika lahu, ya ce fa'buduhu, maza ku bauta masa. Bautawa Allah nan, Allah ce hala shine wannan siratun tafarki mustaqim wanda yake miƙeƙe. Sai ya ce
فاختلف الأحزاب من بينهم.
Ya ce mana
فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fakhtalafa al-ahzabu min bainihim. Daga nan kungiyoyi da na Yahudu da na Nasara da wasu ɓangare daga cikin musulmi suka yi ta sabawa a tsakaninsu. Waɗannan suka ce Isan ɗan Allah ne, waɗannan suka ce Isan wato shi ma Allah ne, waɗannan suka ce a Isan sharikin Allah ne, wasu suka ce mahaifiyar ita kuma Allah ce. Mala haka aka yi ta yi. Musulmi suka zo suka shiga, su ma suka shiga cikin wannan bayani malam, suka ce ai Isan ma zai dawo nan gaba, kaman ba a ba su Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wa sallama, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka faktalafa al'azabu min bainihim, kungiyoyi daban-daban suka yi ta sabawa akan al'amarin Annabi Isa. Allah ya ce fa wailun, kalman azaba ta tabbata lilladina kafaru, ga waɗanda suka kafurta, min mashhadi yawmin azim, daga azaban halattan yini mai girma ranar kiyama. Don haka Allah bai da ɗa, Allah bai da abokin tarayya. Na'am.
أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا.
Na'am.
لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين.
Allah ya ce Annabi ka gaya musu ranar da kiyama za ta tsaya, asmi'i bihim, wa ya fi su ji, wa abisir, wa ya fi su gani gaskiyan al'amari, yawma ya atuna na, ranar da za su zo mana ranar kiyama. Lakin zalimuna al-yawma, sai dai azzalumai waɗanda suka ce Allah yana da ɗa ko Allah yana da abokin tarayya, a wannan rana Allah ya ce fi balalin mubinin, ai fi azabin muhinin mubinin, suna cikin azaba mabayyaniya, ita ce wutar jahannama. Sai ya ce
وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون.
Lokacin yayi ne ma da yawo. Allah ya ce wa anzirhum, Annabi Muhammadu ka gargade su, yawmal hasarati, yawman nadamati, ranan da za a yi nadama, id qudiyal amru, a lokacin an riga an hukunta al'amari. Ai Allah ya riga ya gama hukuncinsa, Wato an hukunta li ahli jannati jannata wa ahli narin nara. Kowanne an ba su gidansu, an gama hukunci ya Rasulullahi. Wa hum fi gaflatin, alhali su kuma suna cikin rafkana, ba ruwansu da sha'anin lahira. Wa hum la yu'minuna, alhali ba sa imani da wannan littafi. Kamar da ya uwa ko baka tada ni ba dole in tashi. In ji Hausa suka ce ba girma ba arziki ma. Allah Ubangiji ya taimake mu. Abinda muka fassara cikin kuskure Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai da ni da ku Allah ya tara mu a cikin lare ba mu ikon aiki da shi. Na to akwai daurin aure kuma a nan bayan mu Imamu Rodin nan gidan Alhaji Nasiru mai gonjo ake cewa ko mai ko da sai mai kuɗi kawai. Alhaji Nasiru Bebeji. Menene Birnin Kudu zai ba da ya ne ko? Ranar Asabar mai ƙarfe 2 na yamma insha Allah nan gidan nasa ko? To ana gayyatar dukkan musulmi wanda ya samu dama. Alhaji Nasiru zai ba da ƴarsa insha Allah ranar Asabar. Allah Ubangiji ya nuna mana. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A'a kai
Sanarwa.
Malam subhanallahi.
Allah ya sa. Lallai yau kan.
A'a.